الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين والشفيع إلى الله للخلق أجمعين، ورحمة الله المهداة إلى جميع العالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi: inna Allah tabaraka wa ta'ala fi awwali lailatin min ramadana yanzuru ila al-khalq, wa idha nazara Allah ila 'abdin lam yu'adhibhu abada, wa inna Allah ya'tiqu fi kulli layla fi kulli yawmin min Ramadan 1000 ألف أو 1000 ألف عتيق، وفي ليلة 29 أعتق بمثل ما أعتق في الشهر كله أو في جميع الشهر كله. وفي ليلة العيد أو ليلة الفطر يتجلى الله تبارك وتعالى بنوره ويخاطب ملائكته: يا ملائكتي، ما جزاء الأجير إذا وفى عمله؟ يقولون: يوفى أجره. فيقول: أشهدكم أني قد غفرت لهم جميعا. Wato a nan Ubangiji ya kaddara a daren farko a watan azumi zai kalli dukkan halittansa da idon rahma, kuma duk wanda Allah ya kalle shi da idon rahma ba zai azabta shi ba har abada. Kuma Allah yana da ‘yantattu bayinsa wanda yake ‘yanta kullum, wato kowace rana a cikin watan Ramadana yana ‘yanta mutum miliyan 1, wato dubu so dubu a kowace rana. Idan daren 29 ta yi, zai ‘yanta yawan abin da ya ‘yanta a cikin wata duk gabaki ɗaya a wancan daren. Sa'annan kuma kun sani dai Allah Ubangiji in ya ce zai ba da 10 sai ba da 100, ya ce zai ba da 100 ya ba da 1000. Sannan Ubangiji maɗaukacin sarki zai yi tajallinsa, ko da shi hasken shi ba mai isar kallon shi. Zai tambayi bayinsa, wato ya gaya wa bayinsa, ya yi musu wahayin cewa menene abin da za a saka ma mutum idan an sa shi aiki kuma ya gama aikinsa, me za a bashi? Bayinsa mala'iku su ce: ya Ubangiji, za a bashi ladarsa, abin da aka yi tsada da shi za a bashi. To abin da aka yi tsada da shi dai kun sani a wannan aiki na Ramadana, mu duka mun sani ba mai saninsa sai Allah, kamar yadda ya ce: kullu amali ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Duk aikin dan adam nasa ne sai azumi. Azumi ni ne kadai wanda ya san wato kimaninsa, ya san ladarsa, ni kuma zan saka a kansa da abin da na so na yarda da shi. To Allah zai ce: ushidukum, ina kafa ku shaidu, ku zama hujja, na riga na gafarta musu duk gabaki ɗayansu wayanda suka yi azumi gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya gafarta musu. To Allah ya sanya mu cikin waɗannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bisharan cewa za a gafarta musu a cikin wancan rana. Allah ya gafarta mana yau kafin gobe. Bismillah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن طولا. كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana bayyana mana hukunce-hukunce na wannan addini wanda ya ƙunshi rayuwa mai daɗi, rayuwa mai rahama, wato rayuwa na jin daɗi ga musulmi a duniyarsa da lahirarsa. Seydi Ramad, lum fogal goni ke. Yawa. Bismillah. Ha, ba komai, ba fi shay. Masha alhamdulillah. Bai gushe ba yana bayyana mana abubuwan da za su yi mana amfani a rayuwarmu ta duniya da lahira. Ubangiji yana ce, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Anan ya ƙunshi cewa kada wato ka ce na gani alhali ko kai baka gani ba. Kar ka ce wato na ji alhali ko kai baka ji ba. Kuma kada ka faɗi abin da baka san kanshi ba. A nan malamai magabata na ƙwarai sun ce ayan tana nufin kada ka jefi wani musulmi da abin da bai yi ba kurum don ka ɓata mishi suna, shi ma ya shiga cikin wannan aya. Sa'an nan kuma duk wani abu wanda ya shafi zato kar ka yi aiki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Ina gargaɗinku, ina kashedinku, ina muku gargaɗi ku nisanci aiki da zato, domin zato shi ne mafi ƙaryan ƙarya. Ka yi abu bisa zato kam ƙarya ne, saboda haka bai kamata ka yi shi ba. Iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Bai kamata musulmi ya gina wani lamari a bisa kurum zato ne ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kuma duk wani abu ko da matsalolin ilimi ne an tambaye ka ce Allahu a'lam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da aka tambaye shi game da an ce, wato mutum ce mutane an ce, to ya ce bi'sa matiyat ar-rajul za'mu, mafi munin abun hawa ga mutum gobe a lahira, hawan shi kan zance da ya ji sai ce an ce kaza, an ce kaza, shi ba shi da nashi, yana jin abin da mutane suka faɗa ne yana aiki da shi, to ba aikin mutumin ƙwarai ba ne. Shi yasa malaman hadisi sun tace hadisi, ba a yarda in kace musu an ce sai su ɗauka su yi aiki, ba za su yi aiki da shi ba. Ko kuma ka kama wani tabi'i kace manzo Allah ya ce, sai su ce wannan mursali ne, yaushe shi wannan na baya ya haɗu da annabi balle ya ji annabi ya faɗa. Saboda haka ka gani dole duk abin da za ka yi naretin ga mutane, kana ɗebowa kana gaya mutane, dole ya zama kana da yaƙininsa, mutumin nan kana nan ya faɗa, ko kuma mutumin da ka yarda da gaskiyarsa kaman kanka ya gaya maka kuma ya zamo shaida akan wannan magana, shi ma a nan kana iya wato karɓa ka yarda da shi ka yi riwayarsa. Amma muddin abun ba tabbatacce ba ne, kar ka shiga a ciki. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Saboda me? Saboda inna sam'a wal fu'ada, aha, inna sam'a
والبصر والفؤاد.
Wala taqfu ma laysa laka bihi inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda ka sani wato kunne abin ji, da ido abin gani, da zuciya abin tunani wato hankali, duk waɗannan gaɓaɓu ababen tambaya ne a wurin Allah gobe a lahira. Dukansu Allah Ubangiji zai tambaye su. Sannan kuma zai tambaye ka kai mai su da wato me kayi da su, Kowanne. Sannan kuma idan ka faɗi abu ba daidai ba, a kira su su ba da shaida a kanka. Wa yawma nahshuru a'da Allah ila an-nar fa hum yuz'un hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum
سمعهم وأفئدتهم
bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay' wa huwa khalaqakum awwala marra khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم إيه؟
سمعكم.
سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعلمون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم إيه؟ من الخاسرين. To, Ubangiji a nan yana bayyana mana a fili gobe ranar ƙiyama idan an tara maƙiya Allah kafirai. To mumini a nan ayar ta ja wutsiyarta a kansa ne, ko da ke magana a kan kafirai ne, to amma shi mumini ma ana tambayansa. Idan an da tsaida shi gaban Allah sai a ce masa kayi kaza, ya ce ban yi ba, a ce kayi kaza, a ce ban ya ce ban yi ba. Laifi zunubin da ya yi da hannu, ce hannunka kayi da hannunka kayi kaza, ya ce a'a, da kafanka ka je wuri kaza, ya ce a'a, da kunnenka ka ji kaza, a'a, da harshenka kace kaza, ya ce a'a. Yana cikin wannan sai Allah ya ce to shikenan, bari a rufe bakinsa gaba ɗaya. Bayan an yi khatmu kan bakinsa, aka hana bakin shi magana, sai a ce magaɓaɓu kowa ya yi magana, ya faɗi abin da ya gani da abin da ya ji da abin da sauransu. Kowace gaba sai ta faɗi abin da za ta faɗa. To shi ne wato a nan sai shi mutum ya ce to ai kai ba ku da amfani, dama ƙoƙari nake in kuɓutar da ku, ga gashi kun halakar da ni, shikenan mun halaka duk gaba ɗaya. To Allah ya tsirar da mu. Saboda haka a nan Allah Ubangiji ya bayyana ranar da aka tara waɗannan maƙiya Allah dukansu gabaki ɗaya, za a tara su kuma a koro su a sa su wato a kawo su gaban Allah. Aha.
ولا تمش في الأرض مرحا.
Ina zuwa fa ma ka fallase. Aiwa, fahum yuza'un hatta idza ma ja'uha. Yayin da aka kawo su gaban wuta aka yi musu irin wannan shari'a suka yi a'a, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum, da duk abin da suka aikata. Wato wa'annan gaɓaɓu za su ba da shaida akan duk abin da mutum ya aikata. Mutum da rashin kunya ce to don me kun ba da shaida a kaina? Lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra. Allah Ubangiji wanda wato Allah Ubangiji wanda ya ba kowa ikon yin magana ya ba mu iko mu yi magana, mu faɗi abin da muka sani da abin da muka gani da abin da muka ji. Saboda haka mun faɗa, mun yi ba da shaida akan to Allah zai yana gaya musu cewa to ba za ku iya ku ce abin da kuka aikata ɗin nan gaɓaɓunku ba su sani ba, lalle gaɓaɓunku sun sani, amma fa abin da ya cuce ku wannan mummunan zato da kuka yi cewa abubuwa da kuke yin su ko kaɗai ɗin nan Allah ba zai san su ba. Wannan mummunan zato da kuka yi da Ubangijinku, wannan mummunan zato da kuka yi wa Allah shi ya halakar da ku. Wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasirin. Aha, in yasbiru fan naru maswa, in yasta'tibu fama hum min al-mu'tabin. To in shi ko menene hakurin su ne, wuta ita ce mazaunin su. In kuma sun nemi hanzari, to ai ba sa daga cikin waɗanda za a karɓi hanzarin su, a ce suka aikata laifi ba da sani ba, ko kuma abin ya zo ne ba da yardansu ba. A'a, su fa duk abin da suka aikata sun aikata da gangan, da gangan bisa cewa ai wa'annan abubuwa ina Allah zai sani. To duk mutumin da yana ce Allah ya halicce ni ya san da ni, amma bai san da abubuwa ƙanana da nake yi.